Kuma a yau na yi ritaya daga aikin gwamnati kusan shekara 12 da suka wuce. Na buɗe businesses ɗina daban-daban, wanda kuma ma har Allah ya sa na buɗe wani babban asibiti ko kuma diagnostic center a Kano. Sannan na da abubuwa dai da yawa da nake yi daban-daban. Kamar yadda aka sani, sunana Sama'ila Dahuwa Kaila, kuma na da title na masarautar Katagum wanda mai martaba Sarkin Katagum ya bani, Kacallan Katagum. Sautari idan na faɗi sunana a gurare da yawa, mutane sukan ce wani irin suna ne kuma Dahuwa. To inda duk ka ji Dahuwa, suna ne wanda mutumin Katagum ne ko kuma mutumin Azare, ƙasar Katagum kaɗai yake amfani da shi. Kuma sunan ya taso ya samo asali ne daga Sarkin Katagum Abdulkadir, wanda maroƙa suke yi masa wato kirari da cewa dutse gagara Dahuwa. To shi kuma al'adarsa yana son a sa sunansa. So duk yaron da aka saka masa sunan Abdulkadir, to akasari ba a iya kira sunan wannan sunan a ƙasar Katagum kaf, to sai ake kiransa Dahuwa. Saboda haka duk inda ka ji Dahuwa, mutumin Azare ne, mutumin ƙasar Katagum ne, da 'ya'ya da wato iyaye da kakanni. An haife ni a garin Azare, kuma mahaifina, kamar yadda na faɗa, sunansa Abdulkadir Dahuwa Ambulan. Dahuwa Ambulan wato shi direban motar ambulance ne ta asibiti. So mahaifiyata ma kuma ungozoma ce. Saboda haka ni na fito a tsatson asibiti. Saboda haka da na zama likita ba garaje na yi ba. Kusan asibiti a nan aka haife ni. Na fara karatu na primary school, ko ma tun kafin ma in shiga primary school, muna a lokacin Azare muna da wata makaranta da muke cewa Islamiyya, wadda ta malam marigayi Malam Yalwa Azare, wadda ita za ka yi kafin ka shiga primary. To mun gama da wannan muna shekara 5 muka shiga, muka fita muna shekara 6 da rabi. Shekara 7 aka saka mu a primary school. Muka fara da Day Primary School Azare daga 1975, no, 1969 zuwa 1975. Daga nan na wuce zuwa secondary school ta Azare daga 1975 zuwa 1980. Daga 1980, bayan na gama sai na tafi Bauchi College of Art and Science. To a wannan lokaci an samu canjin gwamnati daga mulkin soja an dawo mulkin farar hula, kuma a lokacin mai girma tsohon gwamnan Bauchi Alhaji Tatari Ali shi yake mulki. To a cikin wannan irin program ɗin na Bakas, sai aka duba waɗanda suka ake ga sun yi sciences kuma result ɗinsu yana da kyau, sai aka tsitsince mu. Shi ne sai aka kai mu Bulgaria. Mun tafi Bulgaria 1981, 1991. To a lokacin muka je muka yi karatu, na karanta na karatun fannin likitanci. Na dawo 1998, 1988 kenan. Na zo na housemanship a nan Bauchi, a Specialist Hospital Bauchi 1989. Daga nan na wuce na je na NYSC. Na dawo daga NYSC 1990, 91, 1990. Ina dawowa daga NYSC Sai aka yi posting ɗina General Hospital Gombe. A lokacin Gombe da Bauchi suna haɗe a state ɗaya. So na fara aiki na likitanci kenan a Gombe daga 1991. 1994 Allah da ikonsa sai na samu aiki da wato ma'aikatar, muna iya ce da ita ma'aikatar leƙen asirin ƙasa ta ƙasar waje, wanda ake ce National Intelligence Agency. National Intelligence Agency. Sai suka ɗauke ni aiki daga nan Bauchi kenan. So sai na transferring ɗin service ɗina daga Bauchi State Government ya koma Federal Government, na koma wannan ma'aikata. To a nan dai na ta aiki tun daga 1994 har zuwa lokacin da na zaɓi na bar aiki a raɗin kaina, na koma harkokina na kasuwanci da abubuwan da na ke ga ya kamata kuma yanzu na ɗan sa ido daban daga aikin gwamnati. To wannan a taƙaice iya abin da muka ɗan abubuwan da muka yi kenan na makarantu. Amma dai a ɗan tsakanin kuma an yi kwasa-kwasai, an yi training daban-daban, kuma alhamdulillah Allah ya sa albarka a cikin abubuwan.